Fito katin zaɓe ne kun ga ganawa.
Kwamitin karta kwana akan mahimmancin yin katin zaɓe na jihar Kano, ƙarƙashin shugabancin kwamishinan yaɗa labarai da al'amuran cikin gida na jiha, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, na sanar da dukkanin al'ummar jihar Kano, maza da mata, waɗanda ba su yi katin zaɓe ba, cewa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC za ta ci gaba da yi wa al'umma katin zaɓe a zagaye na uku kuma na ƙarshe, wanda za a ci gaba daga ranar Litinin 11 ga watan Mayu zuwa 10 ga watan Yuli shekara ta 2026 a ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano da kuma babban hedikwata ta jiha. Za a riƙa fara yin katin zaɓen daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 3 na yamma a ranakun Litinin zuwa Juma'a na kowane sati. Don haka dukkanin waɗanda a bana suka cika shekaru 18 da haihuwa da waɗanda ba su yi katin ba a baya ko kuma wanda nasu ya lalace ko suke buƙatar yin canjin rumfar zaɓe, a garzaya kafin lokacin da aka ɗiba ya ƙare. Bugu da ƙari, za a iya yin katin ta yanar gizo www.cvr.inecnigeria.org. Bayan an kammala, sai a garzaya ofishin INEC mafi kusa don a ɗauki hoton yatsun hannu da fuska. Domin yin hakan shine kammalawa. Yi ƙoƙarin amfani da wannan dama ta ƙarshe domin yin katin zaɓe, wanda shine cikakken 'yanci na gudanar da zaɓukan da ke tafe. Wannan saƙo ne daga kwamitin karta kwana akan mahimmancin yin katin zaɓe na jihar Kano, ƙarƙashin shugabancin kwamishinan yaɗa labarai da al'amuran cikin gida na jihar Kano, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya.
Katin zaɓe, mu more 'yancin.